Mu sani Annabi sallallahu ya ambaci ƙofofin riba guda 70. Ya ce kowace ɗaya daga cikin ƙofa guda ɗaya masifa ce kuma bala'i ce. Aka ce wace ce tsoro ruwan masifa daga ciki, wace ce kuma ta ƙasa in ka jero wadda take mai dama-dama a cikin jerin guda 70 ɗin. Aka ce mai dama-dama a cikin jerin guda 70, misalin mutum ya yi zina da babarsa. Mai dama-daman kenan a cikin guda 70 ɗin ta ƙarshe. Aka ce to wace ce tafi masifa a ciki? Aka ce tozarta ɗan adam. Mun fahimta kuwa? Eh? Ai a wajenmu ita ce ta ƙasa, a kallonmu ita ce ta ƙasa. Dubi fa wulaƙanta ɗan adam sai ka hawa ɗai-ɗai-ɗai-ɗai guda 70, sannan ka kawo nafi ƙasanta shine mutum ya yi lalata da mahaifiyarsa. Wadda tafi kowace masifa a ciki in ka jera guda 70, ƙarshen masifa ita ce wulaƙanta ɗan uwanka ɗan adam. Ka kalli, wato ka kalli girmansa da darajar da Allah ya masa, ka ba shi naira 10, ka ce ya baka 12. Ka wulaƙanta shi, ka tozarta shi. Wannan tozartawar tafi ka yi zina da mahaifiyarka sau 70. Girman zunubin ya fi ka yi zina da mahaifiyarka sau 70. ‘Yan uwa, me muka ɗau wannan abun a yanzu? Ba kamar baya da aka shiga masifar kuɗin nan. Wai mutum ya ce ka bashi naira 10, naira 1,000, wai ya ce 800 zai baka. 800 wai zai baka. Shi a wajensa kasuwanci ne. Wallahi ninkin zunubin kenan na abin da ka ci. Kuma wallahi Allah ya shafa albarka. Ba inda kuɗin za su je kuma ba za su yi albarka ba. A baka naira 1,000 ka ba da 800. Ribar da Allah ya tsine wa mai cinta, ya la'anci wanda yake aikata ta, sannan wai ka ce a baka naira 800, a baka naira 1,000 ka ba da 800. Kai ka yarda da wannan kasuwanci? Ko a baka 4,000 ka ba da 5,000?